Labarin Uwar Dajin Nama. Akwai wani gari mai suna Tashan Kogi, gari ne da yake tsakanin duwatsu da jeji mai nisa daga sauran al'umma. Mutanen garin suna zaman su cikin kwanciyar hankali, suna noma da kiwo, suna da kyakkyawan fahimta a tsakaninsu. Amma duk da haka akwai wani abu mai ban tsoro da yake faruwa a ƙauyen, wadda ana aiwatar da hakan ne ba kowa ne ke sani ba. A can gefen garin, a cikin dajin da ake tsoron shiga, akwai wata tsohuwa mai suna Uwale. Mutane da yawa suna ce mata Uwar Daji, saboda bata cika bayyana a cikin gari ba. Tana rayuwarta ne ita kaɗai a cikin wani ƙaramin gida da ta gina shi ita kaɗai da ƙasa. Duk lokacin da rana ta faɗi akan ji ƙamshin nama daga inda take, kuma sai a ga hayaƙi yana tashi daga rufin gidanta. Uwale ta kasance mace ce mai fushi da ban tsoro. Idanunta suna da duhu kamar ba ta yin bacci. Duk wanda ya saba ganinta zai rantse cewa akwai wani sirri da yake jikinta. Duk da haka tana zuwa wuri lokaci zuwa lokaci, tana sai da nama mai daɗin gaske. Ana kiran naman kwa naman Uwale. Mutane suna yabawa wajen yadda naman yake da laushi da ƙamshi, har wasu suke zuwa daga wurare daban-daban suna zuwa suna siya. Sai dai akwai wani abu da yake tayar da hankali. Duk lokacin da Uwale ta zo cikin gari, ana samun labarin cewa wani yaro ko jariri ya ɓace a cikin dare ba a ga yadda yake ba. Mutane da yawa sun ɗauki hakan da sakaci, wasu kuma suna zargin kamar aljanu ne. Amma fa akwai wani saurayi mai suna Haruna, ɗan gidan mai gari, ya fara zargin Uwale. Ya lura da cewa ko da yaushe in jariri ya ɓace, Uwale ce take zuwa bayan kwana ɗaya sai ta sai da nama sabo mai daɗin gaske wadda ba a taɓa jin irinsa ba. A daren wata Asabar, Haruna ya ɗauki shawarar bin Uwale a ɓoye, ya bi ta hanyar cikin daji bayan ta bar kasuwa da rana. Hasken wata ya ratsa bishiyoyi yana haskaka hanyar da take bi, har sai da ta isa wani fili da yake da hayaƙi da kuma ƙamshin nama. Sai Haruna ya tsaya ya ɓoye a bayan wata bishiya, zuciyarsa tana bugawa tamkar mazubi. Yau ni ko Haruna me zan gani? A cikin duhu kuwa sai ya ga Uwale tana kunna wuta, ta shimfiɗa wata tukunya mai girma. A hankali ta ɗebo wani abu daga cikin duhu, sai ya ga hannayen jarirai ne a wurin. Sai ya yi maza ya toshe bakinsa saboda kada ya yi ihu. Idanunsa suka yi matuƙar firgita, jikinsa ya ɗauki rawa, yana ta ƙoƙarin gane abubuwan da suke faruwa. Haruna ya ci gaba da kallonta. Uwale kuwa sai ta zuba ruwa a cikin tukunya, tana dariya cikin murya mai ban tsoro. "Wanda ya san sirrin wannan nama nawa, to ba zan sake cinsa ba," in ji Uwale ta ɗaga hannayenta sama kamar tana kiran wani abu daga cikin duhu. Haruna ya fahimci cewa wannan ba mace bane ta al'ada, amma zai iya tsira da wannan sirrin kuwa? Haruna ya ci gaba da tsayawa a bayan bishiya bayan zuciyarsa tana ta bugawa. Ya ci gaba da kallon Uwale tana jefa wasu ganyayyaki a cikin tukunyar, tana ta rera wata waƙa ne mai ban tsoro. Muryarta ta rikice tamkar tana fitowa daga cikin rami. Daga nesa kuwa ana jin ƙamshin naman da take dafawa da hayaƙin da yake tashi sama tamkar wani aljani. Tukunya ta fara motsawa da kanta, ruwan da yake ciki ya kama tafarfasa tamkar ana yin sihiri da shi. Sai Uwale ta ɗaga hannayenta sama tana cewa da murya mai zurfi, "Rayuwar jarirai tana bani ƙarfi, su ne sirrin tsufata da arzikina." Haruna kuwa ya girgiza kansa yana kallon ta cikin mamaki. A lokacin da ya tabbatar da Uwale tana da alaƙa da wasu duhu, kuma wannan nama da take siyarwa ba wai na dabbobi ba ne, nama ne na jariran yara. Sai gumi ya rufe shi yana ƙoƙarin juyawa zai gudu, amma kafin ya ɗauki matakin sai wata ƙaramar ƙwalliya ta kama masa ƙafa. Ya kalli ƙasa sai ya ga wata jaririya ne ƙarama, ɗan shekara 1 yana cikin wani ƙaramin akwati. Idanunsa sai suka cika da hawaye. Haruna ya yi ƙoƙarin kunce shi, amma a lokacin Uwale ta juyo, ta ce da wurin, "Kai waye?" Ta yi matuƙar ihu mai ƙarfi. Haruna kuwa sai ya tsallake da gudu domin ceton ransa. Uwale kuwa sai ta bi shi da sauri tamkar tana tafiya ne a cikin iska. Tana rera wata waƙa yadda iska take kaɗawa a cikin dajin. Bishiyoyi kuwa suna ta yin kakkarwa. Sai dai Haruna saboda tsoron da yake jikinsa, ya yi ta gudu har sai da ya fita daga cikin dajin, yana huci tamkar wanda ya gudu rai da mutuwa. Da safe kuwa Haruna sai ya isa cikin gida domin ya sanar da mahaifinsa mai gari, yana cewa, "Baba, wata annoba ne a daji. Uwale tana dafa jarirai tana sai da naman su." Sai gari ya rikice, wasu suka ce Haruna ka haukace, wasu kuma sai suka yarda da shi saboda sun jima suna zargin Uwale. Mai gari sai ya tara mazaje tare da makamai suka nufi inda dajin da Haruna ya nuna musu. Lokacin da suka isa wurin sai suka tarar da Uwale tana ƙona tukunyar gaba ɗaya. Babu Uwale, babu jarirai, babu gida. Kawai sai suka ga jini ne yake kwarara zuwa cikin ƙasa kamar yana ɓacewa da kansa. Wani dattijo sai ya ce, "Uwale fa ta shiga cikin ƙasa. Wannan kuwa al'ada ce ta tsofaffin masu yin sihiri." Daga wannan rana babu wanda ya sake ganin Uwale a cikin gari. Amma duk lokacin da aka kunna wuta a kusa da dajin ana jin ƙamshin naman nan yana ci gaba da tafiya. Ana jin wata muryar mace tana cewa, "Har yanzu naman Uwale yana nan." Haruna kuwa bai sake kwantar da hankalinsa ba saboda ya san akwai wani abu da Da yake nan zuwa. Ta yaya Uwale ta samu wannan ƙarfin? Wannan tambaya ce da za ta sake kai shi sabon tsari zuwa gaba. Jama'a, kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa. Bari mu je. Bayan kwanaki 3 da ɓacewar Uwale, gari ya cika da fargaba. Mutane suna cikin tsoro, wasu har sun fara barin garin saboda labarin da Haruna ya yaɗa. Amma akwai wani dattijo mai suna Malam Bako wanda ya ce ya san Uwale tun kafin ta zama uwar daji. Uwale ta kasance muguwar mace ce tun farko, in ji shi da murya mai rauni shekaru da dama da suka gabata. Uwale ta kasance mace ce mai ilimi da nutsuwa, tana auren wani manomi ne mai suna Bala, kuma suna da 'ya'yansu guda biyu, Amira da Salim. Rayuwarsu tana cikin farin ciki, sai dai abin da ya sauya komai shine mutuwar mijinta cikin bazata. Ranar da Bala ya mutu, Uwale ta fita gari domin neman wasu magunguna. Ta nufi wajen wani boka da ke daji mai suna Haruna Sarkin Hantsi. Wannan boka yana da suna wajen bayar da iko da arziki ta hanyar hadaya. Lokacin da Uwale ta iso wurinsa tana yin kuka, sai ya ce da ita, "Zan iya dawo miki da farin ciki da dukiya, amma sai kin bayar da abin da kika fi so da komai." Uwale kuwa bata fahimta ba a farko, amma daga baya sai ta gane cewa boka yana nufin ɗanta ne Salim. Ta iya yarda da farko, amma saboda wahala da yunwa da tsoron mutuwa, ta dawo bayan kwana 3 bayan ta amince. A gaban boka sai ta miƙa ɗanta Salim, aka yanka jaririn nan aka zuba jininsa a cikin wata tukunya. Aka ce, "Daga yau jininsu zai zama tushen rayuwarki, amma duk shekara sai kin sake dafa jariri guda ɗaya." Tun daga wannan rana Uwale ta fara zama mace ba ta al'ada ba. Fuskarta ta fara canzawa, idanunta suka zamto tamkar na maciji, kuma tana yawan jin yunwar nama, amma ba nama irin na dabbobi ba. A hankali ta koma cikin daji ta keɓe kanta da jama'a, tana siyar da naman da take dafawa a cikin sirri. Haruna kuwa wanda yake sauraron wannan labarin sai ya ji jikinsa ya yi sanyi, sai ya fahimci cewa wannan lamarin ya ƙarfinsa, amma ya ɗauki alwashin cewa zai nemo hanyar dakatar da wannan mugunta na sihiri kafin ta sake dawowa. Sai dai a wannan dare, bayan Haruna ya kwanta yana barci, sai ya ji wata murya mai sanyi kusa da kunnuwansa tana cewa, "Haruna, ka tona sihirina, to yanzu kai ne hadayana na gaba." Sai iska ta fara kaɗawa, tagogi suka buɗe, tamkar wata baƙar inuwa ta tsaya a ƙofar ɗakinsa. Idanunsa suka zama ja tamkar wuta. Haruna kwa sai ya farka da tsalle daga barci, jikinsa duk yayi zufa, zuciyarsa tana ta bugawa. Gashi daren nan ya cika da sanyi, amma jikinsa tamkar ana hura masa wuta. Sai ya ɗauki fitila ya nufi ƙofar ɗakinsa a hankali. A bakin ƙofa sai ya ga wata inuwa tana tsaye, mace ce cikin baƙar riga da take kaɗawa kamar ana busa iska, idanunta suna hasken ja tamkar wuta. Kuma sai aka ji wata murya daga duhu tana cewa, "Na gaya maka Haruna, kai ne hadayana na gaba." Sai wutar fitilarsa ta mutu, wurin ya zamo tamkar duhu, ya yi duhu wajen matuƙa. Haruna kwa sai ya ɗaga hannayensa sama yana karanta wasu addu'o'i yana neman kariya, amma Uwale ta riga ta gama bayyana a gabansa. Fuskarta ta cika da raunuka, bakinta yana zubar da wani baƙin jini. Sai ta yi dariya ne wani ban tsoro, "Ka shiga harkar da ba taka ba, yanzu ko za ka gane ƙarfina." A lokacin sai Haruna ya tuna da maganar Malam Baƙo cewa sihirin Uwale ba zai karye ba sai an karya tukunyar da aka fara yin hadaya da ita. Sai ya azama ya fita daga cikin gidan da gudu, ya nufi dajin yadda tukunyar nan take, duk da duhu da iska mai ƙarfi. Uwale kwa tana bin sa a sama tana shawagi tamkar tsuntsuwa, tana fitar da wani hayaƙi daga jikinta. Da ya isa wurin sai ya ga tukunyar ta sake bayyana, tana tafasa da kanta tana fitar da ƙamshin nama. Haruna sai ya ɗauki wani babban dutse yana karanta wasu ayoyi da ya koya daga wajen Malam Baƙo, sannan sai ya bugi tukunyar da ƙarfi. Tukunyar sai ta fashe, wata wuta sai ta tashi sama. Aka ji ihun Uwale da ya girgiza ƙauyen gaba ɗaya. Idanunta sai suka busa tamkar garwashi da aka shafe da ruwa. Jikinta sai ya rushe ya zama tamkar toka. Sai wata iska ta tashi ta sake watsa tukunyar, kuma dajin sai ya shiru. Wataƙila ruhinta ne ya kuɓuta daga wannan doron ƙasar gaba ɗaya. Da safe mutanen gari sai suka zo suka ga Haruna yana kwance a kan ƙasa, jikinsa ya cika da raunana, amma kuma yana yin numfashi. A kusa da shi kuwa babu komai sai ƙurar toka da ƙamshin wuta. Duk suka fahimci cewa uwar naman daji ta ƙare, garin ya dawo da kwanciyar hankalinsa. Shekaru suka wuce, amma duk da haka ana cewa duk wanda ya kusanci wannan dajin yana jin ƙamshin nama da kuma muryar mace tana cewa cikin sanyi, "Naman Uwale ya fi na ɗan adam daɗi." Haruna kwa da ya jarumta a wannan karon ya kasance ana girmama shi a cikin ƙauyen. Ya ce duniya tana da sirri, amma duk mutumin da ya ci naman da bai san asalinsa ba, to wataƙila yana cin naman ɗan uwansa ne. Darasi daga wannan labarin: mugunta tana iya farawa ne daga ƙanƙanin yunwa ko kuma mutum ya buƙaci abu a wurinka. Amma idan mutum ya kai zuciyarsa ga alkhairi da kuma tawali'u, to Allah ba zai bar shi da yunwa ba. Sirrin arziki Baya cikin jinin wani, yana cikin gaskiya ne da addu'a. Wannan shine ƙarshen wannan labari. Idan kun ji daɗi, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin kawo muku sababbin bidiyoyinmu. Mun gode.